Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yada zango a ƙasar Jordan, inda ya gana da Sarki Abdullah na biyu da kuma ministan harkokin wajen ƙasar Ayman Safadi. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta ce dakarun tsaron Rasha na musamman da ake kira Rosgvardia suna neman hanyoyin da za su ƙara ƙarfin rundunar saboda rikicin cikin gida da ke faruwa tsakanin jami'an tsaron ƙasar. Masu haƙar ma'adinai a jihar North Dakota da ke nan Amurka sun tsinci wani makeken hauren giwa da aka yi kiyasin shekarunsa za su haura 10,000.
Kanin labaran duniyar kenan. Cikin shirin za ku ji cewa ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a jamhuriyar Nijar sun yi kira da a gudanar da bincike kan harin da sojojin ƙasar suka kai da ya ritsa da fararen hula.
Yasa haka ɗin ta faru, in kuma kuskure ne wajen aiki, to sai a nemi a san su wane ne wannan kuskuren ya shafa, ina nihin kamar wanda suka ɓata rayuwarsu.
Sannan za ku ji wasu ƙungiyoyin mata a Najeriya na kira da hukunta duk wanda ke da hannu na batun cire kuɗi daga asusun ma'aikatar agaji da walwalar jama'a ta ƙasar.
Gwamnatin nan na Bola Ahmed Tinubu, in dai da gaske yake yi, yana so ya yaƙi cin hanci da rashawa da almundahana da meto, lokaci yayi da zai fara nuna aikinsa a yanzu.
Sannan za ku ji cewa ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan arewacin Najeriya ACF ta koka kan yadda ba a zartar da hukuncin da ya kamata kan mutanen da ake zargi da satar yara a yankin. Daga nan za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da kuma wasu daga cikin ra'ayoyin da kuke aiko mana ta hanyar imel. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yada zango a ƙasar Jordan a yau Lahadi, inda ya gana da Sarki Abdullah na biyu da kuma ministan harkokin wajen ƙasar Ayman Safadi. Blinken ya kuma kai ziyara rumbun adana abinci na hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ake loda wa dogayen motoci kan agajin da ake kaiwa yankin Gaza. Jordan ita ce ƙasa ta baya-bayan nan da Blinken ya kai ziyara wacce ita ma yaƙin Isra'ila da Hamas ya shafa. Blinken na ziyara a yankin Gabas ta Tsakiya ne a wani yunkuri da Amurka ke yi na ganin yaƙin na Isra'ila da Hamas bai yaɗu a yankin ba.
It is in no one's interest, not Israel's, not the region's.
Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ke ne yake cewa babu wanda zai amfana, ko Isra'ila ko yankin ko duniya baki ɗaya, a wannan fada idan har ya yaɗu ya wuce yankin Gaza. Ƙasar ta Jordan da sauran ƙasashen Larabawa sun yi ta kira da a yi gaggawar dakatar da buɗe wuta tun bayan da wannan rikici barke a watan Oktoban bara, amma Isra'ila ta ƙi amincewa. A yau Lahadi ma'aikatar tsaron Birtaniya ta ce dakarun tsaron Rasha na musamman da ake kira Rosgvardia suna neman hanyoyin da za su ƙara ƙarfin rundunar saboda rikicin cikin gida da ke faruwa a tsakanin jami'an tsaron ƙasar sanadiyar yaƙin da Rashar ke yi da Ukraine. Rahoton da ma'aikatar ta Birtaniya take fitarwa a kullum ya nuna cewa a watan Oktoba sojojin kamfanin Wagner suka koma ƙarƙashin rundunar ta Rosgvardia, sai a wannan watan 'yan awaren yankin Donetsk da ake kira Vostok su ma suka koma ƙarƙashin rundunar. Hukumomi a Moscow na ta ƙoƙarin ganin sun rusa rundunar nan ta Kaskat da ta ƙware wajen sarrafa jirgi mara matuki, su kuma miƙa wani sashinta ga Rosgvardia, a cewar ma'aikatar ta Birtaniya. A ranar Asabar wani mummunan hari da sojojin Rasha suka kai ya fada a kan birnin Pokrovsk da ke gabashin Ukraine, kamar yadda gwamnan yankin ya wallafa a shafin Telegram. 'Yan Bangladesh sun kaɗa kuri'a a zaɓen 'yan majalisu da rikici ya dabaibaye, yayin da ɓangaren 'yan adawa suka ƙaurace wa zaɓen, lamarin da ya ba Prime Minister Sheikh Hasina da gamayyata ta Awami damar samun wa'adi na huɗu a jere. Duk da kwanaki da aka kwashe ana rikici da kai hare-hare, zaɓen na ranar Lahadi ya wakana lami lafiya. Sa'a guda kafin a rufe rumfunan zaɓe, hukumar zaɓen ƙasar ta ce kashi 27.15 cikin ɗari ne na masu kaɗa ƙuri'a suka fita rumfunan na zaɓe. A ranar Juma'a an kai hare-hare, ciki har da wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutum huɗu a wani jirgin ƙasa. Lamarin da ya haifar da zaman ɗarɗar gabanin zaɓen da jam'iyyar adawa ta Bangladesh Nationalist Party ta BNP da ƙawayenta suka ƙauracewa. Hukumomi dai na zargin jam'iyyar ta BNP da haifar da wannan rikita-rikita, zargin da jam'iyyar ta musanta. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa Mahmud zai sake dawo mana da karashin labaran duniyar, amma kafin nan za mu buɗe taskar rahotanninmu.
Wani farmaki da jirgin saman sojan jamhuriyar Nijar ya kai a gundumar Goteyi, ɓangaren da ƙasar ke iyaka da Burkina Faso, a cikin daren Juma'a 5 ga watan Janairun 2024, wayewar garin ranar Asabar, a yunkurin murkushe wasu 'yan ta'adda, ya ritsa da wasu ƙauyawa da ba bayyana adadinsu ba, lamarin da ya sa 'yan fafutuka suka shiga kiraye-kirayen ganin an gudanar da bincike. Wakilin Muryar Amurka Sule Mumuni Barma ya aiko mana ƙarin bayani.
Gagarumin lugudan wutar da suka fuskanta daga haɗin gwiwar sojojin Nijar da Burkina Faso a kan iyakar ƙasashen biyu ne ya sa 'yan ta'adda suka shiga neman mafaka a wasu ƙauyukan da ke wannan shiya, inda a makonnin baya suka umarci ƙauyawa su fice daga matsugunansu tare da tsara jerin hare-haren da suka ƙudiri aniyar kaiwa kan jami'an tsaron da ke ƙauyukan Liberi, Bulujinga da Garbunwa, a cewar sanarwar ma'aikatar tsaron ƙasa. Wace ta ƙara da cewa ta hakan ne sojoji suka murkushe wani harin da aka yi yunkurin kaiwa kan dakarun tsaro da ke garin Ciyawa a wajejen ƙarfe 7 na yamma a ran 5 ga watan Janairu. Sannan a wajejen ƙarfe 8:30 na dare, sojan sama sun yi ruwan wuta kan wani ayari na biyu na 'yan bindigan da ke kan babura da motoci ka hanyar su ta kai hari wa askarawan da ke ƙauyen na Ciyawa. A cewar shugaban gamayyar ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam na Réseau Espérance, a yadda abubuwan suka wakana alama ce da ke nunin sarƙaƙiyar da ke tattare da yaƙin da ake gwabzawa da 'yan ta'adda a yankin Sahel.
Wani lokacin in aka yi shela abun ba a ji ba a gani, sai a nemi a gaggauce a takaita abun. To cikin irin wannan ne nake zato yasa aka yi aikin na dare. To kamar yadda ka sani, inda aka ce za a yin halbe-halbe cikin dare, to ganin bai tabbata ba yadda ake so.
Ba a dai bayyana yawan 'yan ta'addan da suka hallaka a sakamakon wannan al'amari ba, sai dai kuma sanarwar hukumomin ta tabbatar da cewa abin ya ritsa da wasu farar hula da tuni aka kwantar a asibitin garin Gote. Jigo a gamayyar ƙungiyoyin fafutuka na Emsu Sande, Falmata Taya, na cewa
'Yan ta'addan ne da gangan suka tai suka shiga ƙauyen dan a ce an yi ɓanna, saboda a shafa ma sojin Nijar kashin kaji, sai a ce a'a, sojin Nijar ai sun zo sun kashe 'yan ƙauye. Mu kuma mun yi imani da cewa da soji bai kashe mutum akan banza. Hilin dagan nan da suke dan kare 'yan ƙauyen nan ne, dan kare al'umman nan ne.
Wannan ba shine karan farko da harin soja ke shafar mutanen da ba su san hawa ba tun bayan da ƙasar ta fara fuskantar aika-aikar 'yan ta'adda yau shekaru kusan 10. Misalin wanda ya wakana a watan Oktoban 2022 a ƙauyen Tamu, wanda kuma ya jawo hukumomi suka daga wasu ƙungiyoyin fararen hula. Sabili kenan a wannan karon ma 'yan kare hakkin ɗan adam ke fatan ganin an gudanar da bincike.
Yadda za a gani me yasa haka ɗin ta faru, in kuma kuskure ne wajen aiki, to sai a nemi a san su wane ne wannan kuskuren ya shafa. Ina nihin kamar wanda suka bata rayuwarsu ko suka raunana cikin wannan al'amarin, sai a samu a biya su diya kuma a ɗauki nauyinsu yadda ya kamata. To shine ni dai nike gani hanya wadda za ta kawo ruwan sanyi cikin wannan al'amarin.
Wata sanarwar ta daban da ministan tsaro Janar Salifu Modi ya saka wa hannu na cewa wani jirgi mai saukar angulu mallakar sojan Nijar ya faɗi a karkarar Kantchari a wajejen ƙarfe 12 da kwata na ranar Juma'a 5 ga watan Janairu, jim kaɗan bayan kammala wani aikin haɗin gwiwar sojojin Nijar da Burkina Faso. Ba sami asarar rai ba, sai dai soja guda ya jikata sanadiyar faruwar wannan al'amari. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gai da Sule, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Mahmud ya dawo mana da ƙarashin labaran duniyar.
Masu shigar da kara a Japan sun kama mutum na farko a yau Lahadi yayin da suke binciken wata badakalar karkata akalar wasu kuɗaɗe da aka tara wa jam'iyyar Liberal Democratic Party mai mulki a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓe. Wannan badakala ta ƙara dashar da farin jinin gwamnatin Prime Minister Fumio Kishida, wacce dama take fuskantar matsalar yankan ƙauna a tsakanin al'ummar ƙasar. Masu shigar da ƙara a gundumar Tokyo sun kama tsohon mataimakin ministan ilimi Yoshitaka Ikeda kan zargin kin ba da rahoton wasu kuɗaɗe da aka tarawa wani sashe na jam'iyyar mai mulki, a cewar kafofin yada labarai. Ana zargin su da karkata akala sama da dala miliyan 4, yayin da shi kuma tsohon mataimakin ministan ake zargin sa da kin ba da rahoto kan wasu kuɗaɗe da yawan sai kai dala 276,000.
Masu haƙar ma'adinai a jihar North Dakota da ke nan Amurka sun tsinci wani makekin hauren giwa a wata mahaƙa. Wani mutum da ke amfani da cebur ne ya fara hango alamun ƙasusuwa yayin da yake kwasar ƙasa yana zubawa a cikin wata babbar mota. Hakan ya sa aka mai da hankali wajen haƙar ƙasar, inda aka gano ƙarin ƙasusuwan giwar, wacce mai yiwuwa ita ce ta farko da aka haƙo a haɗe a wuri guda a jihar ta North Dakota. Kamfanin haƙar ma'adinai na North American Coal na shirin ba da kyautar hauren giwar don tallafawa harkar ilimi. Kamfanin dillancin labarai na AP ya rubuto cewa tsawon hauren giwar ya kai taku 7, yayin da nauyinsa ya kai fan 50. An kuma yi kiyasin shekarun hauren giwar zai iya haura 10,000.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu daga Najeriya. Ƙungiyoyi masu zaman kansu na musayar yawu da ta da jijiyar wuya kan batun wasu kuɗaɗe har naira miliyan 585 da ministar ma'aikatar agaji da walwalar jama'a ta ce a aika da su wani asusu na daban ba na jihohin da abin ya shafa ba, inda suka yi kira da hukunta duk wanda aka samu da hannu cikin lamarin domin ya zama izina ga wasu. Daga Abuja, ga rahoton da wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta haɗa mana.
Wasu ƙungiyoyi masu rajin kare haƙƙin 'yan ƙasa irin su Huriwa a ƙarƙashin shugabancin Emmanuel Onwubiko da NAFGAD a ƙarƙashin Akingunola Omoniyi suna ta sato kasa katsi kan cewa ya kamata a sallami duk waɗanda wannan batu na cire kuɗi daga asusun ma'aikatar kula da agaji da walwalar jama'a da ministar ma'aikatar Betta Edu ta ba da umarnin a yi. Sannan shugaba Tinubu ya hanzarta tuɓa matan daga mukamansu. Wannan yasa mata suka tofa albarkacin bakinsu suna cewa.
Sunana Hajiya Saratu Sa'a Musa, DG Mata Zalla ta Northwest. Game da maganganun da ake ta yi na ba mata mukamai, ana ta samun matsaloli a gwamnatance. Duk inda aka ce ɗan siyasa wanda ya san ciwon al'umma, ya san damuwar al'umma. To babban ƙalubalen da ake samu shine matan da ake ba mukaman ake zargin su kullum a ce mata kaza, mata sun yi kaza, mata sun yi kaza. Matan nan a tsaurara bincike, ba mu hana a yi bincike ba, amma wani abin da ake ta zargi gaskiya ba haka yake ba. Kawai dan rashin yawan mu ne shi yasa kowa ya maido hankalin shi akan mu.
Ita ma 'yar gwagwarmayar ganin an bawa mata 'yanci, Hajiya Mariya Ibrahim Baba, ta yi tsokaci cewa.
Yanzu mun wayi gari an samu matan da aka zuba a wurin, daga kan ita minista da ta sauka, wanda wancan gwamnatin da ya shuɗe ta sauka, da kuma wanda aka assasa daga baya bayan nan yanzu, su biyu, ana ta zargin su da kuɗaɗe masu yawa kan cewa sun kwasa a cikin asusun gwamnati kuma sun yi amfani da shi ba ta hanya da ya dace ba. To ni dai gaskiya fi sabilillahi, kai mutum wurin shari'a in an zarge shi ko an zarge ta da cin kuɗin gwamnati, in dai ba za a kai gaban shari'a a tabbatar, a yi bincike, a tabbatar, a hukunta mutum, in ba hukunci fa shikenan haka za mu ci tafiya kara zube. Saboda haka fi sabilillahi ni ina ba gwamnati shawara, gwamnatin nan na Bola Ahmed Tinubu, in dai da gaske yake yi yana so ya yaƙi cin hanci da rashawa da almundahana da meto, lokaci yayi da zai fara nuna aikinsa a yanzu.
Wai menene shari'a ta tanadarwa wanda ya aikata irin wannan laifin? Tambayar kenan da na yi wa barista Mai Nasara Kogo Ibrahim Umar.
Sashi na 15 sakin sashi na 5 na tsarin mulkin Najeriya ya ɗora wajibci akan kowane jami'in gwamnati, tun daga shugaban ƙasa zuwa ministoci har zuwa ga masinja. Ya ɗora wajibci a kansu cewa dole ne su yaƙi cin hanci da rashawa kuma su yaƙi amfani da kujera domin gina kai. Na biyu kuma, tsarin mulkin Najeriya sashe na 21 da 23 da 24 sun ɗora wajibci na ƙoƙarin gina ɗa'a ta riƙe gaskiya da riƙon amana. Duk irin waɗannan abubuwa, idan shugaba Bola Tinubu da gaske yake yi, to ya kamata a sa rariya a tsaftace duk wani wanda yake da datti, a yi waje da shi, a nemo nagartattu, ingantattun mutane masu tsoron lahira su fiye da kwaɗayin duniya, masu kishin ƙasa fiye da kishin kansu, a nemo irin waɗannan muzakkarin mutanen a ba su ƙasar nan.
To sai dai mai magana da yawun ofishin akanta janar na ƙasa, Bawa Mokwa, ya ce akanta bata bi umarnin biyan kuɗaɗen a wani asusu na daban ba.
Lokacin da akanta janar ta karɓi wasiƙa daga wajen minista na humanitarian affairs, Dr. Betta Edu, tana umarninta ta biya wannan kuɗin zuwa wayansu account, sai.
Ta gaya mata cewa ƙa'idan wannan kuɗin ba a accountant general yake ba, za a biya ne daga ministry nata. Saboda haka kuma ta ba ta shawara kar ta biya zuwa account na wani, sai dai account ɗin mutanen da za su amfana daga abin da aka ƙayyade. So bata biya ba because ba a biya daga office ɗin accountant general. So ta bi ka'idan accounting yadda yake ne, bata biya ba.
Abin jira a gani shine irin matakan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ɗauka na ganin an warware zare da abawa a wannan batun. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gai da Madina Dauda, har yanzu dai muna Najeriya. Ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa ACF ta koka kan yadda ba a zartar da hukuncin da ya kamata kan mutanen da ke da hannu akan matsalolin satar yara da akan yi safararsu daga yankin arewacin Najeriya zuwa kudanci domin sayar da su. Daga Kano ga rahoton Mahmud Ibrahim Kwari.
A yayin wani taron masu ruwa da tsaki a Kano, ƙungiyar ta ACF ta buƙaci manyan joji-jojin jihohin Najeriya, musamman na yankin arewacin ƙasar, su ƙara ƙaimi wajen ganin doka ta yi aiki akan mutanen da ke satar yara ƙanana su sayar da su a yankin kudanci bayan sauya musu suna da addini. Dr. Gwani Umar Faruk da ke zaman shugaban ƙungiyar ta ACF a jihar Kano ya yi ƙarin bayani akan makasudin taron.
A makasudin wannan taro ya taso saboda 'yan sanda da suka ba da labarin yara guda takwas 'yan Bauchi da aka sato aka kaso Kano, aka haɗa baki da waɗansu masu unguwanni suka canja musu takardar haihuwa, suka canja ranar haihuwar, aka tafi aka siyar da ɗaya ₦480,000 a Lagos. To irin haka ya faru da yawa a da. Abin da yake damun mu shine sai 'yan sanda su kama mutum su kai shi kotu sai a sake shi.
Hajiya Aishatu Mai Jama'a da ke wakiltar mata a ƙungiyar ta ACF, bayan nuna damuwar mata dangane da wannan al'amari, ta fayyace mataki na gaba da suke burin ɗauka.
Wani mataki na gaba dai mun tura gwamnati, sannan kuma su kansu community leaders ɗin mun ba su assignment, sannan 'yan majalisunmu za mu je mu zauna tare da su, sannan judiciary su ma za a zauna da su, because za ka ga an kama mutum mai laifi da irin wannan laifin, amma sai ka ji magana ta shige, sai mu rasa ina abun yake, ina gizo yake saka. Sannan 'yan sandan mu su ma dole za mu sake zuwa shi. Dama shi CP yana ba mu haɗin kai a cikin wannan ƙungiya, mu ma muna da namu sakacin, amma idan ka lura poverty duk shi yake jawo mana wannan abun. Inda yau kamar a ce 'yan majalisun mu sun waiwayi iyaye mata, ana bunƙasa musu sana'a, ana tallafa musu, wallahi duk irin wannan abun ba zai faru ba. Amma sai gani cewa mace a gida ta zauna ba cin yau babu na gobe, sannan mai gida ya shura takalmi ya fice, ya zace da yara? So dole irin wannan issue din ya kamata a duba a ga ya za a tallafa wa mata. Mace tana zaune a gida za ta da yara, babu dole ta aiki yaro waje je ya siyo wani abu ko ya tallan wani abu. To a irin wannan sai ga an ɗauke yaro, tana da yanda za ta yi a gida, wannan duk abu zai faru ba.
Taron dai ya ƙunshi sarakunan gargajiya na Ibo a Kano da Benin da kuma takwaransu na yankin Yarabawa mazauna Kano, inda har ma basaraken na Ibo ke cewa.
Sunana Chief Ifeanyi Nwaimo. Wannan magana kidnapping da yara suna ɗauke waya yana damun shi, yana kawo wahala a cikin gari Kano. Muna so sai a haɗu sai a cire wannan ba daɗi. Ba hannu mu ba ciki. Amma mutanen mu suna cikin wahala kuma saboda mutanen mu suna girma a nan. To ya kamata sai yanzu sai a cire wannan wahala ya zama ɗaya a Najeriya.
A nata ɓangaren, majalisar masarautar Kano ta ce wani lokaci a nan gaba za ta tashi wata tawaga ta musamman domin ganawa da sarakunan yankin Ibo a can kudancin Najeriya, kamar yadda wakilin sarkin Kano a wurin taron, Sarkin Shanun Kano Alhaji Shehu Muhammad, ke faɗi.
Lalle nan gaba za a tura tawaga mai ƙarfi zuwa sarakunan su domin su masu fahimci cewa yadda ba sa son wani abu ya taɓa su na rashin daɗi, kuma ba ma son wani abu ya taɓa. Mun karɓe ku a matsayin baƙi na amana, to mu ma a karɓi baƙi na amana a can. Yadda muke muku a nan kuma ku yi mana. Wannan tawaga lalle nan gaba za ka gane ta.
A baya bayan nan dai matasa a Kano sun so yin zanga-zangar lumana domin nuna kin jinin wannan ta'ada ta sace yara a arewa domin sayar da su a kudanci, amma dattawan garin suka dakatar da su. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
A gai da na Kwari, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma Za a iya samun a tashar ta VOA Africa akan mita 102.5. Haka kuma a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin samun labarai da dumudumin su. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ma ba sa ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan lokaci za mu yi nazari ne akan yadda wallafa batun yi wa miji girki da sanyin safiya a dandalin X ya yi sanadin samun alherin sama da naira miliyan 10 ga wata mata mai suna Momsy, wanda asalin sunanta Deborah, kuma batun ya ɗara teburin trend inda ake jera batutuwan da suka fi ɗaukar hankalin al'umma a dandalin na X. Tuni dai ɗaruruwan matasa ke addu'ar samun irin alherin da Momsy ta ci karo da shi a shafin X ɗin. Alherin da Momsy ta samu a cikin ƙasa da kwanaki 2 ya jawo muhawara mai ƙarfi tsakanin 'yan arewa masu amfani da shafin X, inda wasu matasa masu fafutuka ke sake jaddada wa 'yan uwansu mahimmancin amfani da shafukan sada zumunta wajen wallafa ababen da za su kawo sauye-sauye masu amfani da ci gaba ga yankin arewa da ma Najeriya baki ɗaya. Yanzu bari mu sada ku da wani matashi da ke amfani da kafafen sada zumunta musamman na Instagram wajen tallata sana'arsa da faɗakar da kan mabiyansa wajen ababe masu mahimmanci ga al'umma, inda ya fara da cewa ƙalubale ne ga 'yan arewa su sauya alƙiblar amfani da kafofin sada zumunta wajen wallafa ababen da za su kawo ci gaba.
Sunana Usman Ahmad wanda aka fi sani da Zunnurain. Na farko, 'yan arewa mu ba mu san me za mu tattauna akan shafukan yada zumunta ɗin nan ba. Mu ne misali kafin na zo kan X ɗin, kan Instagram ne, Facebook ne, duk wani abu da aure ne ko kuma a'a downfall na wani ne shi muka fi mai da hankali mu, amma duk wani abu da zai ci gaba da rayuwar mu ba ma amfani da shi. Shi kuma X in kika zo, gaskiya mutanen mu na arewa to ba laifi muna nan ana yi, amma intellectuals mu ba ma ba su attention sosai. Za ki ga mutum ne ya zo dan Twitter ne, X din kenan, ya yi posting tweet din shi, ya yi magana mai matuƙar mahimmanci, amma da yake wai mutanen mu saboda sun ga mutum a'a na ɗaya ko ba shi da followers da yawa, a'a ko kuma ba shi da engagement, ba a yi retweeting ko na ba, su ma sai su wuce su tsallake. Za su je suna retweeting abin da bai shafe mu wanda ba shi da amfani. Wannan ya zo mana ƙalubale ga yan arewa. Idan wasu a cikin mu suna yin abu na kirki komai kankantar sa, za mu iya kawo su social media mu yi appreciating ɗinsu, haka zai yi encouraging mutane.
To Zunnurain, kai mana bayani akan batun matar nan da ta sami alheri mai ɗimbin yawa a shafin X daga wallafa cewa tana tashi da sanyin safiya ta yi wa mijinta girki.
Kamar yanzu wannan mata David da Twitter da kike gani, ta nuna cewa tana tashi da safe ƙarfe 5, duk da wannan topic ne na wata rana daban, tana wa mijinta abinci. Me ya kawo har ya janyo mata wannan alherin? Akwai abin da tuwa suke cewa appreciation, wai ana yaba mata ne da ƙoƙarin da take, shine yanzu gashi har ta canja mata rayuwa, abin da Bahaushe ke cewa a dare ɗaya Allah kan yi bature. Amma mu yan arewa kullum ina ɗaya daga cikin wanda a koda yaushe ina magana ba ma faɗan abin alkhairi, ba ma yaɗa shi kamar yadda ya kamata. Ba wai na ce ba a yi gaba ɗaya ba, ana yi, amma ba ma appreciating junanmu. Mun fi yi wa junanmu zagon ƙasa akan ɗaukaka junanmu. Yau celebrities nawa muke da su a arewa? Kamar yadda nake ba da misali na ce ku duba ko a fim duk sun mana nisa mutanen irin. Ba wai ina cewa a'a lallai sai mutanen mu yan arewa sun zo sun yi fim, a'a, lokacin da aka yi bomb ɗin nan mu ringa saka constant pressure. Yau aka yi magana, gobe a ci gaba, jibi a ci gaba, kada a gaji har sai an kawo abin to notice din wanda su ne a haƙƙo da su ɗauki mataki a kai. Amma a'a da an yi magana ɗaya biyu ta wuce, a idan auren wani ne wanda fa babu komai namu a ciki, wanda bai kamata mu sa musu ido ba, a'a mu ne kan gaba a ciki. Ya kamata mu yi kan mu faɗa, kuma ya kamata mutanen mu wanda suke da basira su koyi amfani da shafukan sada zumuntan nan ta hanya mai kyau, su ringa fitowa suna yi. Mu lokacin da muna yi muna makaranta ana mana dariya, yau gashi ta sa za ka yi magana kana da audience mutum 1,000, mutum 2,000, mutum 3,000. Wasu sai ce a ai Ba ni da followers, ko mutum ɗaya ne ya karu da kai, ya karu da kai. Ka yi retweeting abu mai amfani, ka yi posting abu mai amfani wanda zai amfanar da al'umma gaba ɗaya, ba shiriri ta ba wanda muka saba yi.
Yanzu bari mu ji daga gare ka, ina mafita ga sauya alƙiblar yadda matasan Arewa za su riƙa amfani da kafafen sada zumunta ta yadda ya dace?
Mafita dai a tunanina shine dukkaninmu muna buƙatar juna, so akwai buƙatar haɗin kanmu na wurin nanatawa da rashin nuna gajiyawanmu wurin ƙoƙarin wayar da kan mutanenmu na arewa kan amfanin waɗannan shafukan yaɗa zumunta. So inda haɗin kanmu zai zo da kafafen yaɗa labarai da kafafen sada zumunta. Idan business kake yi, kai ɗan kasuwa ne, a kafar ka na sada zumunta kana amfani da shi, za ka ringa ɗaukan wasu lokutan zuwa wasu lokutan kana ƙoƙarin faɗakar da mutane akan muhimmancin da shafukan nan na yaɗa zumunta suke da shi, ta yadda zai iya ko taimakon mutum ko ya ruguje rayuwar mutum yau da gobe. Kamar ni na business nake yi, amma ko da yaushe in abu ya kama wanda akwai buƙatar mu yi magana akai, zan fito in magana, saboda na san a cikin kwastomomi na akwai waɗanda ba su san da wani abu ba, amma zan iya faɗakar da su, zan iya wayar da kansu akan wani abu. So haka ne sai ka ji mutum ya ce, "A'a, ni business nake, ba na so in yi magana akan abu kaza." Yau ko gobe abin nan da ka ƙi yin magana akan shi zai zo ya ci mu gaba ɗaya. Ba ma fata, Allah Ubangiji ya iya mana.
To, mun gode. Alƙalman ƙididdiga a yanar gizo dai sun nuni da cewa Deborah, wacce aka fi sani da suna Momsy, a shafin X ta sami alherin da ya ɗara sama da naira miliyan 10 a cikin ƙasa da sa'o'i 48, kama daga mota ƙirar Lexus ga mijinta, ɗaukar nauyin karatu a ƙasar waje na mutum biyu, bizar tafiya yawon buɗe ido a ƙasar Canada, wayoyi ƙirar Infinix guda biyu, tikitin samun man fetur da ya kai 200,000 daga kamfanin NNPCL, inshorar lafiya na shekara 2 da dai sauransu. Tun ba yau ba ake kai ruwa rana kan batun faɗakar da kan matasan Najeriya da su riƙa yin amfani da kafofin sada zumunta wajen kawo sauyi da ci gaba cikin al'umma da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, lamarin da masu fafutuka ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da jaddadawa. To, masu sauraro, gabaki ɗaya kuma a nan za mu kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. Yanzu a madadin ma'aikata da mahukuntan Murya Amurka, ni Halima Abdulra'uf ke mana fatan alkhairi. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bi salam.
Yawar kayan ba sa nan ba ta sake ba, me yasa Alƙur'ani ba ta riƙe ba?
A gaida Halima Abdulra'uf. To kafin mu karkare shirin, ga labaran duniya a taƙaice.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yada zango a ƙasar Jordan a yau Lahadi, inda ya gana da Sarki Abdallah na biyu da kuma ministan harkokin wajen ƙasar Ayman Safadi. Blinken ya kuma kai ziyara rumbun adana abinci na hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ake loda wa dogayen motoci kan agajin da ake kaiwa yankin Gaza. Jordan ita ce ƙasa ta baya-bayan nan da Blinken ya kai ziyara wacce ita ma yaƙin Isra'ila da Hamas ya shafa. Blinken na ziyara a yankin Gabas ta Tsakiya ne a wani yunkuri da Amurka ke yi na ganin yaƙin na Isra'ila da Hamas bai yaɗu a yankin ba. A yau Lahadi, ma'aikatar tsaron Birtaniya ta ce dakarun tsaron Rasha na musamman da ake kira Rosgvardia suna neman hanyoyin da za su ƙara ƙarfin rundunar saboda rikicin cikin gida da ke faruwa a tsakanin jami'an tsaron ƙasar sanadiyar yaƙin da Rashar ke yi da Ukraine. Rahoton da ma'aikatar ta Birtaniya take fitarwa a kullum ya nuna cewa a watan Oktoba sojojin kamfanin Wagner suka koma ƙarƙashin rundunar ta Rosgvardia, sai a wannan watan 'yan awaren yankin Donetsk da ake kira Vostok su ma suka koma ƙarƙashin rundunar. Hukumomi a Moscow na ta ƙoƙarin ganin sun rusa rundunar nan ta Kaskat da ta ƙware wajen sarrafa jirgi mara matuki, su kuma mika wani sashinta ga Rosgvardia, a cewar ma'aikatar ta Birtaniya. 'Yan Bangladesh sun kada kuri'a a zaɓen 'yan majalisu da rikici ya dabaibaye, yayin da ɓangaren 'yan adawa suka kaurace wa zaɓen, lamarin da ya ba Prime Minister Sheikh Hasina da gamayyata ta Awami damar samun wa'adi na huɗu a jere. Duk da kwanaki da aka kwashe ana rikici da kai hare-hare, zaɓen na ranar Lahadi ya wakana lami lafiya. Sa'a guda kafin a rufe rumfunan zaɓe, hukumar zaɓen ƙasar ta ce kashi 27.15 cikin ɗari ne na masu kada kuri'a suka fita rumfunan na zaɓe.
To masu sauraro, da kuma haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma an jima da daddare za mu sake dawa da wani sabon shirin idan Allah ya yarda. Yanzu kan a madadin Mahmud Lalo da ya taimaka shirin ya zo gare ku, sai kuma Fiona da ta ba da umarni, da kuma injiniyan mu na yanzu. Daga nan birnin Washington DC, ni Muhammad Hafiz Baballe nake cewa mu kasance lafiya. Salamu alaikum.